Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Hatsabibin Tsibiri, kashi na 21. Limshe idanu ne da ta cike da tausayin baiwa Allah da bata san sunanta ba, amma gashi ta san labarinta. Dan girman Allah likita, kada ki juya buƙata ta baya. Wallahi ba ni da kowa sai Allah da ku da kuka taimake ni. Mama, meye sunanki? Nira ta tambaya murya a shaƙe. Zinatu. Shi mutumin da ya miki haka, idan an je neman sa ana ambatar Lawan za a same shi? A'a, domin yanzu mutane ƙalilan ne suka san shi da Lawan. Amma ana cewa Malam Layub, to komai ƙanƙantar yaro zai nuna inda yake. Malam Layub kuma? Eh, sunansa ne ya haɗe, dan shi Lawal yake, mahaifinsa Yusuf, mariƙinsa kuma Bello. Shi ne ya cure su wuri ɗaya ya koma Layub a zamanance, kamar da yadda ya sanar min. Layub, ai na taɓa jin sunan nan. Nera ta furta cikin ranta tana ƙoƙarin nemo a bakin wanda ta ji suna. Kamar a bakin my twins brother Munir nake jin sunan nan. Ta sake faɗi a cikin ranta, hankalinta na ƙara tashi, saboda ta gano alaƙa da ke tsakaninsu mai ƙarfi ce, domin da an zauna da shi zai so baka labarin abokinsa Layub mai sunan ‘'yan gayu. Don Allah likita ki taimake ni kamar yadda na ga kin yi wa waccan matar, domin ba na rasa sihiri a jikina, to ki raba ni da shi ba don halina ba. Allah ya taimake mu baki ɗaya mama, kuma Layub bai isa ya sake miki komai ba face haka Allah ya nufa ya same ki. Bi ma'ana ki zama mai yarda da ƙaddara ta alkhairi ko kishiyarta. To likita, ta amsa hawayen tausayin rayuwar da take ciki na bin kuncinta. Mama, ki kwantar da hankalinki, ba zan bar ki koma kwara-kwara ba. Sannan za ki haifi cikin jikinki bisa amincin Allah. Yauwa likita, wallahi ina son na haife shi, sai dai ina samun fargaba akan idan ya girma ya tambaye ni mahaifinsa. Hakika ba ni da amsar bashi, domin ba zan taɓa kiran shaiɗani Lawan a matsayin ubansa ba. Kar ki damu, mai martaba da Mami Fulani za su zame masa mahaifa, domin su ɗin iyayen kowa ne da ke cikin birnin Mungai. Haka duk inda Labi yake, sai an kamo shi an hukunta shi a gaban idanki. Ya kuma nemi yafiyarki yana mai ƙasƙan da kai. Na gode likita. Ba komai, yanzu zan turo masu gyara su gyara miki rauninki, sannan ki dage da istighfari domin samun yafiyar Allah don kun aikata babban zunubi. Insha Allah zan dage akan wanda nake yi, don na soma tun ma kafin in samu nasarar tahowa birnin Mungai. Masha Allah, Allah ya karɓi tubanmu baki ɗaya. Amin, Allah ya biya ki da kaira. Amin. Amma ina son sanin magana da waccan mata ta sanar da ke wanda ya kai ta gidan Malam Sale. Da yawa maganganun nata fa, amma dai na riƙe wanda take son ganin bayansa a cikin masarautar Mungai. Wai su ne ‘ya'yan sarki Sadauki da Sardauna. Sai burin yaron ta Hudu ya warke daga cutar kurumta, da kuma burin rayuwar wata yarinya likita ta lalace kafin bikinta da ɗan sarki, da dai sauran bayanai wanda babu alkhairi a cikinsu sam. Jiri ne ya so ɗiban Nera, ta yi saurin dafe ƙarfen gado tana jan tasbihi a fili tare da ambatan sunan Allah ya jalali wal ikram. Likita, kina da alaƙa da mutanen da take son cutarwa ko? A'a, kawai dai mamaki lamarin ya bani. Ashe har akwai mutum mai zuciyar mugunta irin wannan a cikin birnin Mungai? Hakika muna da sauran aiki. Tunda zukatanmu sun kasa amsar wa'azi akan mu ji tsoron Allah tare da riko da sunnar manzon tsira sallallahu alaihi wasallam. Likita kenan. Ai abin da kike hangowa ba shi nake hangowa ba. Allah dai ya ƙara gyara mana zukata ya raba ta da tsatsa. Amin mama, bari in wuce. Nurses za su kula da ke idan an gama gyaran. Gobe da safe zan zo in yi ni da ke. To likita, amma ban san sunanki ba, gashi kina shirin tafiya. Sunana da Tasana, amma ana kirana da Dr. Munira. Masha Allah, ‘yan biyu kyautar Allah. Mama, kina son ki haife su kenan? Murmushi kawai tai ba tare da ta furta kalma ba. Zan saka a miki scanning, insha Allah ido huɗu ne a cikin cikinki. Allah ya sa hakan likita mai kirki. Murmushi Nira tai, sannan ta fice ba tare da ta dubi gadon mamma ba, saboda takaicin mugun halinta. Direct wurin motar ta nufa, sai dai tunowa da ta yi bata tare da mukullinta, ya sa ta fice ta ƙofar da za ta sada ta da harabar masarauta. Kai tsaye sashen Mami Fulani ta nufa cike da gajiya. Tana sa kai a falon suka yi ido biyu da Munir zaune a gaban Mami kansa sunkuye. Ga dukkan alamu faɗa take masa.
Shiga ta da sallama suka amsa, ta zauna a kusa da shi tana gaida mami. Ta amsa cike da kulawa. Ka gani ko Hussein, ‘yar uwarka a bar son kowa, ƙin wanda ya rasa. Dan Allah ka mai da hankali akan aikinka. Kada ka bari abanka ya gano ka soma tarayya da abokan banza, dan ka fi kowa sanin zai iya raba ka da duniya ma baki ɗaya. Insha Allah mami, ba zan sake aikin da za ku yi kuka da ni ba. Kuma wallahi ban shan komai. Ga Nira nan, idan ina yi ita ce ta farko da za ta sani. Ko my twin sister. Kafe shi ta da idanu, bata amsa ba. Har sai da ya langaɓe kai yana sake faɗin, "Say something, my sister. Dan shirinki yana nuna bani da gaskiya ne akan sharrin da yaya Sardauna yake son ƙulla min na tarayya da 'yan maye. Ta ya zan sani tunda har ka iya hulɗa da mara mutunci irin Layu, boka mai cutan mutane da cin amanar su?" Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi da mami suka ambata. Munira, me kike son sanar da ni game da ɗan uwanki? Mami, Munir ya canza daga yaron kirki, dan yana tare da wani mara mutunci, hatsabibi, wai shi Layu. A rikice Munir ya miƙe yana ja da baya tare da girgiza kai yana faɗin, "Kada kiwa abokina shari. Shi ɗin mai kirki ne game da tarin sani akan addini. Idan ba kya son tarayya na da shi ne kawai gara ki bani shawara. In ya so na ɗauka ko na zuba, rayuwa ta ce ba taki ba. Da fatan kin gane karatun." Ba zan gane ba, tunda har ƙaunar taku ta kai matakin ka ƙaryata ni. To yayi maka kyau, amma ka sani zan sanar da Abba don ya ɗauki mataki. Tun daga abin gyara a gabansa ya kasa ganowa yana leƙo na wasu. Tana faɗin hakan ta shige ɗakin mami a fusace. Zo nan Hussein, zo ka zauna. Mami ta kira shi cikin sigar rarrashi. Ya iso kamar yadda ta umarce shi. Ta dafa kansa. Ya ɗago sai ta kafe shi da idanu. Ya yi saurin mai da kanshi ƙasa yana jan ajiyar zuciya cike da fushi. Munira ta fi ka gaskiya Hussein. Na gano hakan ne a cikin idanunka. Don haka ba na son ja in ja, kawai ka fita a sabgar yaron nan. Tun kafin ya je kunnen abanka. Umarni nake baka ba shawara ba. Ka ji ko? Eh mami. Da kyau. Tashi ka tafi. Kar ka bari na sake jin ana gulman rashin kirkinka da canza tarbiyyar da muka baka. To, ya amsa tare da ficewa yana ƙudurtar hukuncin da zai yi wa Nira akan shiga lamarinsa da Layib da tai. Sadauki kan bai tashi daga inda yake ba, sai da ya ji an soma kiran sallah magariba. Sannan ya fito zuwa masallaci. A nan ma bai fito ba sai da ya sallaci isha, inda mai martaba ya bashi limancin jan sallar, yana mai jin daɗin ganin ya zauna har zuwa lokacin a cikin masallaci. Shi kansa sadaukin ya ji wata irin nutsuwa ta daban tana shigarsa, duk da baya fashin bin jam'i. Amma da an idar yake ficewa, ko addu'a bai damuwa ya tsaya a shafa. Wanda da can baya ba haka yake ba, tun da ƙaddara haɗuwarsa da Lina ta gifta ya koma mai gandar yin addu'a. Balle zama a shafa da shi, wanda yanzu ya gano duk tugun Juhfa ne. Tare suka fito da mai martaba ya raka shi har kasa, sannan ya koma mun gaya clinic bisa rakiyar Imam tare da Kasim. Dan ya sanar da shi mama ba lafiya, amma ya ce kada ya fasa zancen sai ya je ya ganta. Abin tausayi, Kasim ya sa kuka sanda ya ido biyu da mahaifiyarsa wacce har lokacin bata sake farka ba. Ka yi haƙuri ɗan uwa, mamma za ta tashi. Yanzu mu koma masarauta, sai a sanar gudun tashin hankalin rashin sanin inda take. Dan na ji Hafsa tana sanar mun wai ta fita tun safe bata dawo ba, hankalin Umma ya kasa kwanciya. Imam ya faɗi cike da alhini. Waige waige sadauki ya so mai dan bai ga ɗaya matar ba. Sai ga nurse ɗin da ke kula da mamma ta shigo, ya tambaye ta. Nan take sanar da shi an canza mata ɗaki ne saboda ana son ta samu hutu sosai saboda gyaran da aka yi mata. Sai dai a zahiri Nira ce ta ba da umarnin ɗauke ta kusa da mamma. Ok, Allah ya ƙara masa lafiya. Ya faɗi tare da ficewa ya bar su Imam, saboda duk sanda ya kalli mamma sai ya ja haushinta ya kuma kama shi. Shi yasa da Nira ta ce ba za ta duba ta bai nuna ɓacin ransa, dan baya son abin da yake ji a ce ita ma shi take ji. Kowa na masarautar ya girgiza jin rashin lafiyar mamma, sai kuka Zuhura ke yi, Maryam da Laila na bata haƙuri, yayin da Nira ta ƙi fitowa, balle ta sa baki a rarrashin. Hasali ma haushi suke bata har da Zuhura. Umma kuwa ta kasa zaune ta kasa tsaye, sai tambayar zuci take wa kanta na abin da mamma ta sanar da Sadauki, tunda ta ji su ne suka kawo ta clinic. Ta san ba za ta rasa surutai a cikin zafin ciwon ba, wanda ba ta fatan tonuwa asirinsu. Ciwo kanta ya soma, ta sha magani ta kwanta cike da fargaba. A cikin dare mai martaba tare da 'yan uwanshi suka shiga duba jikin mamma, inda suka ɓata lokaci suna mata addu'o'i. Ganin halin da take ciki, Abba Galadima ya hana Zuhura zuwa. Sai hakan ya sake tashin hankulan jama'a wanda ba su kuka ba suka soma, domin tunaninsu ta mutu ne ake ɓoye musu. Hakan ya sa Abba Ciro mai tsawatar, Sannan suka yi shiru. Zuhura kam ta kasa yin shiru, shi ma bai matsa akan sai ta yin ba, dan ya san kukan nata zai rage mata damuwa. Hudko ya kasa gane halin da ake ciki, inda ya riƙa tambaya da maganar kurame me yake faruwa, amma sai kowa ya ce masa ba komai. A ƙarshe ya gano mamace ba ta da lafiya ta hanyar neman ta da ya rasa. A ya kami so hauka aka rasa wanda zai riƙe shi, saboda wani ƙarfi ya ƙara a kan nashi. Sadauki ne ya nasara nutsar da shi sanda mai martaba ya aika ya zo. Ya ko kama shi ya matse, ala dole ya sarara da haukar da yake. Sai ya koma yana kuka kawai har ya sa wasu hawaye. Daren wannan rana bacci ɓarawo ne kawai ya sace iyalan mamma da masu raunin zuciya. Washe gari aka tashi da wani sabon tashin hankalin, inda Sardauna ya faɗi a falon Umma lokacin suna tattauna laluran mamma tare da samo hanyar ɓoyuwar sunayensu. Tunda sun ji daga gidan Malam Sale ta samu larura, wanda Sadauki ne ya sanar da Abba Galadima gaskiya a sirrance, amma sai ya bayyana wa jama'an masarautar dan ya ce ba zai rufa mata asiri ba, tunda ita ta janyo wa kanta. Sai abu ya zama gulma, lamarin da ya sake rikita Zuhura, zazzaɓi mai zafi ya rufe ta. Dole Nira ta bata taimakon gaggawa inda ta ɗaura mata drip da asuba. Abu kamar wasa, halittun Sardauna suka riƙa canzawa, ɓarin jikinsa ɗaya ya shanye, baki ya mokaɗe, idanu suka juye, hannu ɗaya da ƙafa suka tsotse, kuma duk a sashin dama. Gaba ɗaya halittarsa ta koma abin tsoro. Umma ta yi kuka har ta gode wa Allah har hawan jininta ya tashi. Dr. Shahid ne ya samu shawo kan matsalar, ya sauka ya mata allura don samun hutu. Mai martaba ya shiga damuwa har ya nemi keɓewa da Abba Galadima, saboda kalaman Umma na ambatan ta shiga uku ta lalace, haka kilishi za ta mata. Sai dai kalaman ita da mai martaba ne take furtawa kafin hawan jininta ya tashi a gaban Sardauna, wanda ya tsawatar mata har ta gano kuranta ta kame bakinta. Amma a cikin zuciyarta babu abin da take sai tsinewa mamma tare da cin alwashin shaƙe mata wuya kafin ta farka. Sai dai kafin ta isa gaban mamma ita ma ta kwanta ciwon. Layub ne zaune a gaban ɗan madaidaicin faranti mai ɗauke da yashi mai gauraye da ƙasa. Sai zane-zane yake yana gogewa yana jan tsaki. Zuwa can ya miƙe tsaye kamar hadari, ya soma magana yana dukan ƙirjinsa. Har ni Layub mama Zinatu za ta munafurta, ta bar garin kwara-kwara ta samu hanyar tona min asiri a birnin Mungaye? Wallahi sai na kashe ta. Yau ɗin nan ba za ki sake kwana a duniya ba. Kuma zan yi nisa da jama'a domin shirya wa ɗaukar fansa a kanki Dr. Munira, na raba ni da Munir da kika jagoranta. Kuma ba komai ya janyo hakan ba, sai labarin da mama Zinatu ta sanar da ke, wanda ya sanadiyar lalacewa duk wani surkulle da na yau mutane. Tabbas na bari masarauta ta zo binciken inda nake, kashi na ya bushe. Da haka zan tafi wurin Gimbiya Juhfa, na sake samo wasu asirai irin nasu na aljanu. Wallahi mama Zinatu zaki san kin watsa min kadari, kuma wannan cikin sai dai ki tafi lahira tare da shi, in dai na cika Layub mai fuska biyu. Yana gama magana ya janyo wani mutum mutumi, ya miƙa da shi kwance da ake yi wa gawa, ya so jijjiga wuyan shi da iya ƙarfinsa, yana surutai tare da ambatan sunan baiwa Allah Zinatu. Kankace me ya haɗa gumi, amma bai sa ya dakata daga ƙudurinsa ba, sai ma zallar rashin imani da ke fita a idanunsa. Jijiyoyin kansa suka fito raɗa-raɗa. A daidai lokacin Zinatu na kwance sai jijjiga take yi, ta riƙe wuyanta cikin neman taimako. Tsibiri. Bude ya samu nasarar kula da jama'a tsibiri ba tare da fuskantar ƙalubalen komai ba, har ya riƙa jin kamar shine sarkinsu. Su ma suna yaba masa wurin zama da su da yake yi, yana ba su labarai don ɗauke masa hankali kada su nuna ƙosa akan samun ‘yanci. Abinci na wadatar su wanda hadiman Lina ke jigilar kawo musu abincin. Sai dai su gani kalar wanda ya dace da su, mai rai da lafiya, su ci su yi nak. Lima ta yi bakin iyawarta na ganin ta shiga kogon, amma sai dai ta hango hanya daga nesa. Idan ta iso sai ta nemi kogon ta rasa. A haka ta lalace wurin neman hanyar cutar jama'a tsibiri, amma ta kasa samun nasara. Hanya ɗaya take gani wadda ta ƙi aminta da ita, wato sai ta shanye jinin ma, sannan ta samu nasara akan ƙudurinta. Ta koma wurin da ta ɓoye ma, ta ɗauko ta, ta koma kan tsibiri cike da aminta da bincikenta akan ma. Abin na kallon duk bidirin da take a madubin tsafinsa. Ganin za ta iso sai ya sauri ya riga ta shiga bukkar kaka Gunu, ya ɓoye yana dakon isowarta. Har za ta shiga bukkar sai kuma ta girgiza kai, da sauri ta ɓace ta bayyana a ɗakin ma. Ta sauke ta tana kallon cikin idanunta, ta ce ga na gare ki ma, sai dai ba abin arziki zan aikata miki ba. Yau za ki da kin sanin haihuwata. Lima kada ki cutar da ni, dan na baki kariya sadda ‘yar uwarki ta so halaka ki, har na tursasa ta ta nemo hanyar samun lafiyarki, kuma ta aikata hakan ba tare da musu ba. Ma, Ko baki saka baki ba, na san Lina ba za ta iya kashe ni ba, saboda tana yi min ƙauna da dukkanin zuciyarta, wanda ni bana iya mata irin shi. Duk burga ce ta yi miki akan za ta kashe ni, amma ni kin ga zan kashe ta da wannan hannun nawa, kamar dai yadda zan aikata miki yanzu domin samun cikar burina. Baki da hankali ne Lima? Yanzu ni mahaifiyar taki zaki halaka saboda zargin banza wai na fi son Lina akan ki? To ki nutsi ki san wacce ke gabanki. Uwa nake wacce tare nake ba tare da gajiyawa ba, har kika kaya yanzu da kike ƙoƙarin halaka ni. Shin me yasa ba za ki koyi da halin ƴar uwarki ba? Mai tausayi da yawan haƙuri, gami da yafiya da kowa, ba tare da duban bambancin jinsi ko al'adu ko yare ba. Saboda ni Lima ban zo duniya don wani ya ji daɗi ba. Na zo ne don na sama kaina abin da nake muradi, na kau da wanda bana muradin mu gauraya numfashi. Wato ina ɗaya daga cikin wanda ba kya muradin gani kenan? Shine zaki kashe ni ba kya jin ko kunya? Haka lamarin yake. Ƴarki Lina ita ce kika haifa don ta kula da ke ta baki kariya, amma ba Lima ba, wacce ta hori a fagen zalunci gaba da baya, kuma ta yi riko da gadonta na zalunci. Idan har na koma irin Lina, haƙiƙa ban cika jinin hatsabibi kaka Gunu ba. Shin me yasa ita Lina tana jinin kaka Gunu ta fito mai tausayi da daɗin mu'amala ga kowa? Ita ce aka ba duniya sadakata tun kafuwar daular hatsabibin tsibiri. Don haka kawo ƙarshenta da duk mai ƙaunata shine abin alfahari ne a gare ni. Don haka zan kashe ki ta hanyar shanye jininki, don na samu hanyar shiga kogon da Lina ta ɓoye jama'a tsibiri, domin samun damar shan jinin manyan matsafa 12 da suke ciki, har da munafiki Buda. Tabbas daga lokacin da na fi ƙarfin aiki Lina, sai na kamo ta na ɗaure ta, a kullum in riƙa gana mata azaba kala-kala, har kala 1000. Sannan na koma kan abin na kashe shi ta iskar guba, wanda zan mallaka a hannun Buda, saboda barinsa matsala ne a samuwar cikar burina. Sai na kafa sabon tsibiri mai tafiya bisa ikona, har na yarje musu su yi bauta, amma ni ce abin bautar tasu. Inda zan dinga yanke musu hukunci bisa tsarin da na so cikin isar mulkina. Sai na fito da Lina na ajiye a tsakiyar tsibiri, na ba baki ɗayan mazajen tsibiri dama kusantar ta, har sai na ga wurin fitsarinta da kashinta sun haɗe guri guda. Sai na matse ƙashin wuyanta na karya kamar yadda ake karya karan masara, na cilla a cikin kogin sihiri. Daga nan sai na waiwayi ɗan sarkin da ya ci bilis a kanta ba tare da an hukunta shi ba. Na kamo shi, na bautar da shi, ina mai cike da nishaɗi sanda zan riƙa taka bayansa da tafin ƙafafuna. Ta kulle baki tana wani shi'umin murmushi, ganin yadda ma ke kuka jikinta na rawa kamar wacce aka tsoma a ruwan kankara. Sai lamarin ya bata dariya. Ta ƙyalƙyale da dariya tana mai cewa yau rana ta ce, babu mai baki kariya ma, sai yadda na so zan yi da ke. Domin a yanzu ‘yarki na bacci, mijinki kuma yana can cikin ɗimuwa, mijinki kuma yana can cikin ɗimuwa a bukkar kaka Gunu, har sai na samu nasarar kashe ki zai da hayyacinsa. Na yi masa wannan makirci ne a matsayin hukunci a bisa gaje min sauran gado na da yi, sai dai ya manta bai mallaki ifritin da ke iya sarrafa bukkar ba. A nan zan gode wa Lina, saboda ita ta gano sauran gado na a bukkar, har ta sa Buda ya kawo ni na mallake kayana, wanda ya bani damar dawowa da ƙarfin tsafi na fiye da wanda na rasa sanadin illa da halittun kogon nan suka yi min bisa umarnin Lina, wanda ya janyo zan aikata miki abin da na ambata miki a farko, wato kashewa. Lima biki haifi ba wallahi. Da na san ke ce ajalina, da tun kina jaririya zan halaka ki a huta. Ni ma da na san zan same ki a matsayin uwa, da ba zan zo duniyar baki ɗaya ba. Saboda kin cika tausayi gami da tsoro. Halin ki Lina ta ɗauko. Wallahi kin ɓata mana zuri'a ma. Kin gurɓata tarihinmu. Domin kin haifi yadda ta ba baƙo kanta har ya mata ciki, ta kuma kamu da ƙaunarsa saboda sakaryar zuciyarta. Shi yasa idan ban kashe ta ba, ba na jin zan samu nutsuwar ruhi da jikina. Haka sai na ga bayan masarautar Mungaye wanda Yarima Ali ya janyo musu haɗuwa da annoba, wato ni Lima Burda Gunu goma, alfaharin hatsabibin tsibiri ta hanyar kafuwar zalunci da azzalumai. Allah ya tsine miki albarka Lima. In dai ni ce uwar da ta haife ki, burinki ba zai taɓa cika akan Lina ta ba. Ita ce hasken tsibiri, kuma ba ta jima ba za ta bayyana ta hukunta min ke ta hanya mafi muni tare da kawar da labarinki a doron ƙasa. Sannan abin da Lina ta yi a cikin ƙaddara ne. Ke kuwa iskanci kika fi ƙauna. Haƙƙin rayukan da kika kashe a gidan shaƙatawa ma ba za su bar ki ba. Ba za su taɓa barin ki ki ji daɗin rayuwa ba Lima. Ta kai ƙarshen magana tana mai kawai Lima duka a ƙirji cikin tsawa wanda walƙiya ta bayyana a ɗakin. Lamarin da ya fusata Lima ta damƙi wuyan ma, ta raba ta da ƙasa. Kana ta jefar da ita kanta ya bugu da bango, ta ƙwalla wata ƙara da ta sauka a kunnen Lina, wanda ya sanadiyar farka ta daga dogon baccin da take tsawon kwanaki 2 da yini ɗaya. Ta miƙe tana dafe kanta tare da sosa kunnuwanta cike da faɗuwar gaba.
Ta watsa haske a bangon ɗakin tana ambatan ma kina ina. Sai ga lamarin da ke faruwa kamar a gabanta. Lokacin Lima ta kafa bakinta a saitin maƙogaron ma, tana zuƙe jininta kamar ta samu ruwan sha. Ihu Lina ta zabga tare da kaiwa bangon duka daidai saitin kan Lima. Amma sai ta goce, ta ɗago tana ƙyalƙyala dariya, jini na zubowa daga bakinta. Ta nuna Lina tana cewa kin makaro abokiyar gaba. Dan na shanye jininta kamar yadda kika shanye min ruwan albarka kaka gunu. Yanzu jinin manyan matsafan tsibiri ya rage in shanye, sai na fuskance ki gaba da gaba. Na mai da ke abin kwatance tare da masoyanki Yarima Ali. Dafe kai Lina tai tana sakin wani irin kuka ganin da gaske ma ta mutu. Sai da koma kwance ya rab. Ta miƙa yatsa tana kaɗawa Lima alamun a'a. Daga nan ta watsa hasken da ya shafe bangon. Ta kife rubda ciki tana kuka wanda ya sa gidan ɗaukar sautin kukanta. Bisa alamun hadimanta na taya ta alhinin babban rashin da ta yi. Ta fi awanni 3 tana kwance akan gadon tana kuka wanda ya haddasa mata ƙarin ciwon kai. Idanunta kuwa sun rufe ruf saboda kumburi. Ji take kamar ta ciro zuciyarta ta jefar. Cikin hadimanta na jini mai bata kula a gidan ya kawo mata ruwa wanda zai sake sa ta koma baccin domin baya son ganin ta a cikin damuwa. Aikan kafin ta samu zarafin nuna masa ba bacci ne yanzu a gabanta ba, har baccin ya sure ta. Ta koma kwance, shi kuma ya amfani da dama ya riƙa magance mata ciwon kan da ke damunta tare da kauda kumburin idanunta. A ƙarshe ya shige cikin jininta ya soma ƙayata mata mafarkai masu kauda damuwa cikin amfani da abin da ta fi so a zuciyarta. Abin ya shiga gigita, ganin aika-aikan da Lima ta yi, duk da shi ma burinsa kenan shan jinin ma, amma bai kawo shi a yanzu ba. A gefe ɗaya kuma yana mamakin rashin imanin Lima da ta iya kashe mahaifiyarta. Sam ya kasa yarda shi ta gado. A mugun fusace iso ɗakin ma, ya samu Lima na zaune, ta tasa gawar a gabanta fuskarta cike da damuwa. Mari ya dalla mata, ta dafe wurin tana hango yadda jininsa ke gudu. Sai ta lashe baki tana mai jin kamar ta ƙara da nasa jinin. Don ko son shan jinin manyan matsafa 12 da ifritin bukka kaka gona ya zuba mata a ƙirji ya motsa don samun cikar burinta. Dama ya san mata tana shan jinin mahaifiyarta, abu na gaba shine shan jinin manyan matsafa. Kuma duk wanda ta soma karo da shi, to kowaye shi, kada ta bar shi ya tafi, ta soma da shan nasa jinin. Idan kuma ta bari ya tsira, to da kamar wuya ta iya yin nasara akan samuwar cikar burinta. Tabbas abin kai ne mutum na gaba da zan zuƙe jininsa, to amma ta ina zan samu wannan nasara? Ta yi zancen zucin tana kallon maƙogaransa cike da kwaɗayi. To fa, ƙaƙa ƙara ƙaƙa. To ga ki dai ga abin ɗin, ko ke ko shi, ko ya za a ƙarƙe? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.